Ta ƙarfin tsiya tare da jikkata wasu da dama. Hamisu da Sunusi na daga cikin waɗanda wani al'amari ya ritsa da su.
Mu biyu suka riske mu a ɗaki. Mun fi minti 15 muna daga da su. Suna da makamai, mu kuma ba mu da komai. Wani zuro takobi ya sare.
Amma Allah ya taimake mu mun yi report, akwai kwanso na shi bullet ɗin da suka zubi a ƙasa, mun ɗiba mun danka wa DPO hannu da hannu.
Daga baya wasu matasa unguwar ta Yaka sai sun yi ƙoƙarin tarwatsa ɓata garin, al'amarin da ya janyo gama tsakanin mazauna unguwar da kuma 'yan daban. Ɓata garin suka harbi wasu mutane guda huɗu yayin da wasu da dama suka ji muggan raunuka.
Abin da suke harbin ya same ni a leɓe, ya shiga ya fasa ya fita. Ɗaya yana zara takobi kawai sai kamun sara. Na sa hannu na tare, sai kawai wani yana zuwa shi ma sai zabgan gora a ci a ƙasan fa na faɗi. Wani yana zuwa kuma na juya zan tashi, sai wani shi ma ya sauken gora a kafaɗa. Ba zan iya tafiya ba, na taga taga na hantsila na faɗi. Wani ya ƙara zuwa shi ma yana zuwa sai sauken gora a cinya. A hakan an yi min wannan dukan da wannan harbin. Wallahi sai na hangi wani shi kuma ya to yana cewa ku kashe shi mana, ku kashe shi. Ban san ya aka yi aka ɗauke ni ba, ban san me ba, wuta ta ɗauke a sannan.
Sai muka ji kiwo da na fito, sai muka bi su katakwaye wasu da duwatsu haka muka bi su, muna ta barayi barayi, a kawo man ɗauki, a kawo man ɗauki. An harbe ni aka an kai na asibiti.
Kazalika Garba Dan Maliyu, mazaunin unguwar Durumin Zungura, ya ba wa Arewa Rediyo labarin yadda masu gwacen waya suka yi wa unguwar kan karofi, Durumin Zungura, Zage, Zango da kuma Ƙofar Nasarawa tsinke.
Babban dai abin ne ya fita mana da hankali wannan sace-sacen da ake yi mana a wannan yanki namu. A zuwa a takin ɗinka da wuƙa ƙarfe 12 dare, to yanzu ta kai ta kama balla maka ƙofa za a zo aiki. Tsakanin Zage, Zango, Kofan Matarimi su ne ake samun wannan faɗace-faɗace. Amma yanzu Allah ya taimake mu, salewar manyan unguwa da mutane da 'yan kwamiti da aka haɗu aka tattauna aka samu maslahar wannan faɗa.
An kuma samu rahoton irin wannan abu a unguwannin Sheka da kuma Maidile da ke karamar hukumar Kumbotso a nan Kano, inda ɗaruruwan matasan ke tare titunan unguwannin na tsawon wasu sa'o'i suna cin karensu ba babbaka. A yayin ziyarar da muka kai Tudun Fulani 'Yan Kifi da ke Rangaza a karamar hukumar Ungogo kuwa, mazauna unguwar sun koka kan yadda faɗan daba ke hana kullum.
Gaba ɗaya muna cikin firgici da tashin hankali. Mun waye gari da wasu gawawwaki wanda waɗansu suka shiga irin ta mata hijabi, suka hauro cikin unguwar suka zo suka sassara su.
Tudun Fulani A da Tudun Fulani B, 'Yan Kifi kenan kan Mayanka, kuma a sa ido akan su Bacirawa da kuma ɓangaren Dragon da Dale da suke shigowa, su ne suka sama tsakiya.
Shi ku Ahmad Sani Abdullahi ya shaida mana yadda 'yan daba suka far musu da adduna da kuma sauran muggan makamai ba tare da sun musu laifin komai ba, inda suka ji masa mugayen raunuka.
Muna zaune muna hira kawai, ni ban san hawa san sauka ba, yaran nan sai ne sun samun sara duk ko ina. To bayana sun sare ni a baya, sannan ga hannuna nan, sannan nan ga gefen ido na, gefen bayan kunnen nan nawa ma, in ka duba na bayana ma sun fi yawa. Duk wannan ba komai ba ne ka gani a zahiri. Raunin da na saka riga na rufe, dole zan ji babu daɗi saboda kasancewa shine na farko da ya same ni.
Yayin da take nuna damuwarta, wata ƙungiya mai rajin kawar da cututtuka masu yaɗuwa da inganta zamantakewar matasa, wato YOPSIS, ta buƙaci gwamnatin Kano da ta yi gaggawar ayyana dokar ta ɓaci akan faɗan daba da ƙwacen waya. Shugabar ƙungiyar Zainab Nasir Ahmad ce ta yi wannan kira yayin wata ganawa ta musamman da manema labarai a nan Kano, inda ta ce al'amarin ya kai intaha yanzu haka.
A cikin kiraye-kirayen da muke da shi, muna kira ga gwamnati akan ta saka dokar ta ɓaci akan abubuwan da ya shafi harkar rigingimin daba da kwacen waya a jihar Kano. Sannan kuma kwamitin tsaro wanda aka kafa shi a jihar Kano domin ya tabbatar da zaman lafiya da kuma canza rayuwar matasa, ya kamata a ce an shigar da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙungiyoyin matasa wanda suke yin aiki akan abin da ya shafi tsaro da zaman lafiya.
A yayin da wannan matsala ke ci gaba da zama barazana ga lafiya da kuma rayuwar al'umma, akwai buƙatar masana da sauran ɓangarori na masu ruwa da tsaki su haɗa tunaninsu waje guda domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta'addabi unguwanni da dama a cikin birnin Kano. A ci gaba da kasancewa tare da Arewa Rediyo cikin wannan mako yayin da za mu ci gaba da lalaban mafita akan wannan matsala tare da taimakon al'umma da dukkanin ɓangarori na masu ruwa da tsaki, ƙarƙashin gangamin da muka bijiro da shi mai taken tsaronmu haƙƙinmu ne.
To, tsaronmu haƙƙinmu ne, a gaida Abrahaman Balaraba Isa da rahoton Bashir Faruk Durumin Iya.
A ci gaba da labaran na ƙasa da ƙetare, hukumar kare sirrin 'yan bayanan 'yan Najeriya ta NDPC ta ci tare kamfanin MultiChoice Najeriya fiye da naira miliyan 766 saboda keta dokar kare bayanai ta Najeriya. Hukumar ta NDCP dai ta bayyana cewar za ta kakabawa kamfanin mallakin ƙasar Afirka ta Kudu wannan tara bayan bincike da ta gudanar sama da shekara ɗaya. Hukumar ta gano cewa MultiChoice ɗin ya keta hurumi na bayanai na 'yan Najeriya zuwa ƙasashen waje ba tare da bin ƙa'idojin da suka kamata ba. Hukumar kula da shaidar ɗan ƙasa ta buƙaci 'yan Najeriya da kada su biya ko sisin kwabo domin yin rijistar lambar ɗan ƙasa ta NIN. A wata zantawa da wakilin Solomon Dahi, mai magana da yawun hukumar Dr. Kayode Adegoke ya bayyana cewar hukumar ta kama waɗansu ma'aikatanta da suke haɗa baki da waɗansu mutane wajen karɓar kuɗi daga hannun al'umma. Dr. Adegoken dai ya buƙaci 'yan Najeriya da su riƙa kai rahoton dukkanin wanda ya nemi a biya kuɗi domin yin rijistar ta NIN. Manajan darakta na kamfanin lantarki ta ƙasa TCN reshen Kaduna, Nasir Mansur, ya buƙaci al'umma da su gaggauta ɗaukar mataki na kare matsalar da ta shafi lalata kayayyakin wutar lantarki, yana mai bayyana cewar kamfanin ya shiga halin damuwa akan irin wannan barna. Ya bayyana hakan ne a ranar Litinin yayin gangamin wayar da kai da faɗakarwa da aka gudanar a Mando da ke jihar Kaduna. Ya bayyana cewar dai barnatarwa da lalata kayayyaki shine babban ƙalubale da ɓangaren wutar lantarki ke fuskanta a Najeriya. Yana mai jaddada cewar shugabannin gargajiya da na al'umma su ne jigajigai wajen daƙile wannan matsala. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shattima ya sake jaddada ƙudurin Najeriya na goyon bayan haramta gwajin makami mai linzami na nukiliya ta hanyar haɗin gwiwa na ƙungiyar yarjejeniyar haramta gwajin nukiliya. Shattiman ya bayyana hakan ne a yau ɗin nan Litinin yayin da ya karɓi bakoncin sakataren zartaswa na ƙungiyar Dr. Robert Floyd a fadar shugaban ƙasa da ke can birnin Abuja. Haka zalika ya bayyana cewa babban ƙalubalen da Afirka ke fuskanta a yanzu shine talauci da kuma tasirin sauyin yanayi, ba buƙatar mallakar makamin nukiliya ba. Kashin Shatima ya yaba da rawar da ƙungiyar ke takawa, yana mai bayyana cewa ban al'ajabi a aikin ƙungiyar shine yadda na'urorinta ke taimakawa wajen gano girgizar ƙasa da fashewar duwatsu da kuma wasu duwatsu masu aman wuta da ambaliyar ruwa da sauran ibtila'o'i da ke faruwa. Ana shan labaran daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Agogon na cewa ƙarfe 7 da minti 16 a can garin Fanda da ke karamar hukumar Albasu ta jihar Kano a tarayyar Najeriya. A can birnin Madina na ƙasar Saudiya kuwa agogon na cewa ƙarfe 9 ne da minti 17. Za a iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Sannan kuma za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. To idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, mutane biyu ne suka game da ajalinsu a sanadiyar harbi da 'yan sanda suka yi musu a lokacin da ake gudanar da wata zanga-zanga a can ƙasar Kenya. 'Yan sanda sun buɗe wuta ne akan ayarin masu gudanar da zanga-zangar a babban birnin ƙasar wato Nairobi. Jami'an 'yan sanda sun yi amfani da hayaki mai sanya hawaye tare da toshe hanyoyi domin hana wato jama'a su isa tsakiyar birnin. An shirya gudanar da zanga-zangar a faɗin ƙasar ne domin tunawa da fara zanga-zangar neman mulkin dimokuraɗiyya a shekara ta 1990. Yawancin garuruwan dai sun kame saboda tsaron wato tsoron tashin hankali, inda tituna da kuma sassa suka kasance fayau. Masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam sun zargi gwamnati da rura wato da tura waɗansu 'yan sanda wato da tura waɗansu 'yan daba kenan da ta ɗauka haya domin lalata zanga-zangar ta baya-bayan nan, zargin da hukumomin tsaro suka musanta. A sauran sassan duniya kuwa, ma'aikatan agaji a can Pakistan sun kammala aikin ceto na kwana 3 a wurin da wani gini ya faɗi a birnin Karachi bayan gano gawaki guda 27. Mazauna birnin sun bayar da rahoton jin karar tsagewar ginin kafin rubtawarsa a ranar Juma'a da ta gabata.
Shekaru 3 da suka gabata dai, wato hukumomi sun bayyana ginin a matsayin wuri mara inganci da aminci, amma mazauna wurin sun bayyana cewa ba a ba su sanarwar ficewa daga wurin ba. Faduwar gine-gine dai wato ba bakon al'amari ba ne a can ƙasar ta Pakistan, inda a lokuta da dama abin wato ba abin ƙa'idoji da suka shafi na tabbatar da ingancin gine-gine.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To babban bankin ƙasa CBN ya musanta cewa ya nemi 'yan Najeriya su biya kuɗin tantance lambar banki. A wata sanarwa da makaddashiyar daraktan yada labarai a bankin na ƙasa CBN haka masu da Ali ta fitar, ta bayyana cewa babban bankin bai taɓa umartar 'yan Najeriya su biya ko sisin kwabo ba domin tantance lambar su ta BVN. Ta kuma kara da cewar dai sabon tsarin da bankin ya bullo da shi wanda ke buƙatar biyan kuɗi an samar da shi ne musamman ma ga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, wanda zai ba su damar samun lambar BVN din daga wato samun lambar BVN din da wato daga can ba tare da dawowa gida Najeriya ba. Saboda haka ta buƙaci dukkanin 'yan Najeriya da su watsi da rahoton domin babu wani ɗan ƙasa da aka nemi ya biya kuɗi domin tantance lambarsa ta BVN.
Za ku saurari labarin wasanni.
To tsohon dan wasan Barcelona da Croatia Ivan Rakitic ya sanar da yin murabus daga ƙwallon kafa yana da shekara 37 a duniya. Rakitic din dai ya buga wasansa na ƙarshe ne a ƙungiyar wato Hajduk Split da ke can ƙasarsa bayan da ya yi wani ɗan gajeren lokaci a ƙasar Saudiya inda ya buga wasa ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Shabab. Ya wallafa sako a kafafen sada zumunta a yau ɗin nan yana tabbatar da cewa ya yanke shawarar ajiye takalmansa. To a wani labarin kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta buƙaci a ɗage ranar da aka tsara za ta buga wasanta na farko na gasar La Liga ta shekarar 2025 da 2026, wanda aka a baya aka tsara ranar 19 ga watan Agusta za ta fafata filin wasa na Santiago Bernabeu. Rahotanni sun bayyana cewa Real Madrid din dai da Osasuna da hukumar ƙwallon kafa ta Spaniya sun amince da ɗage wasan zuwa 29 ga watan Oktoba. Yanzu haka dai La Liga na duba wannan buƙata kafin yanke hukunci. Wannan na zuwa ne dai mako guda bayan da aka fitar da cikakken jadawalin gasar ta kakar 2025 da 2026 wanda za ta fara ne a ranar 15 ga watan Agusta na shekarar 2025 kuma ta kare a ranar 24 ga watan Mayu na shekara ta 2026.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau ɗin 7 ga watan Yuli a shekarar 1988 fitaccen jagoran 'yan hamayya a Najeriya Chief Moshood Kashima Abiola ya rasu a gidan yari a sakamakon bugun zuciya. Rasuwar tasa ta tayar da tarzoma a birnin Lagos inda aka tabbatar da mutuwar mutane akalla 19. Haka zalika a ranar 7 ga watan Yuli a shekarar 2011 gwamnatin jihar Borno ta haramta amfani da babura ga baki ɗaya a birnin na Maiduguri domin daƙile hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da ƙetare a wannan lokaci, amma kuma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko dai an ji cewar hukumar NIMET ta fitar da sabon hasashe na fuskantar ambaliyar ruwa a Najeriya a damunar bana. Cikin sassan da ake sa ran za a samu ambaliyar ruwan akwai jihohin Jigawa da kuma Kano. Hukumar NIMC ta gargaɗi 'yan Najeriya akan biyan kuɗin rajistar lambar shaidar ɗan ƙasa ta NIN. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kuɓutar da wasu 'yan ƙasar Ghana guda 19 da ake zargin an yi safarar su zuwa ƙasar nan ba bisa ƙa'ida ba. A ƙetare mutum biyu sun game da ajalinsu yayin da 'yan sanda suka yi harbi akan masu zanga-zanga can ƙasar Kenya. Sai rana ta haska azurfa ke kyalli. Sai rana ta haska azurfa ke kyalli, kar magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Sandra Kaura ta tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Maryam Uthman na gado da ta tallafa wurin fassara labaran, sannan Bashir Sarki sarrafa na'ura domin sada mu da ku. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.